للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jama'a masu binmu a cikin wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar ko da yaushe, yau ma muna tare da Dr. Abdulkadir Ismail Kabara da kuma Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, wanda za mu duba wasu daga cikin ayoyi wanda suke cikin Suratul Baqara domin fitar da wasu fa'idoji da kuma hikimomi da kuma yin tadabburi a cikin waɗannan ayoyin. Idan ba a manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen shafi na 17 a kuma ƙarshen aya ta 110 a cikin Suratul Baqara. To yau za mu duba aya ta 111 da kuma aya ta 112 da aya ta 113, duka a cikin wannan shafi a cikin Suratul Baqara, domin mu yi tadabburi cikinsu, mu ɗauko darussa da kuma fa'idoji wanda suke cikin waɗannan ayoyi domin aiki. Allah Maɗaukin Sarki ya yi mana muwafaƙa kuma ya datar da mu, ya amfanar da mu da Alƙur'ani da abin da ke cikinsa na hukunci da ilimi da kuma dokoki, hani da umarni wanda suka zo daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan aya ta 111, Ubangiji Maɗaukakin Sarki a cikinta yake cewa: wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Suka ce babu wanda zai shiga aljanna sai wanda ya kasance ba Yahude ko ba Nasare. Tilka amaniyuhum. Allah ya ce wannan zatansu ne, haka suke zato. Ƙul, Ubangiji ta'ala ya ce da su, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku zo da hujjarku da dalilinku akan cewar babu wanda zai samu damar shiga aljanna sai ba Yahude ko ba Nasare. Bala, abin da kuka faɗa ba haka ike ba. Lallai abin da zai faru shine man aslama wajhahu lillahi, duk wanda ya miƙa fuskarsa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, watan ya zama musulmi, wa huwa muhsinun, kuma ya kasance mai kyautata aiki, falahu ajruhu inda rabbih, lallai ladansa yana nan ya tabbata gurin ubangijinsa, wala khawfun alaihim, ko babu tsoro a kansu, wala hum yahzanun, ko ba za su yi bakin ciki ba. Wa qalat li yahudu laysat nasara ala shay'in. Yahudawa suka ce Nasara ba akan komai suke na addini ba. Wa qalat nasara laysat yahudu ala shay'in. Su ma Nasara suka ce Yahudawa ba sa kan komai na addini. Wa hum yatluna alkitab. Gashi kuma dukkaninsu suna karanta littafin Allah, sun san abin da yake shine daidai, sun san abin da ba shine daidai ba. Kazalika, to irin wannan da'awa ta Yahudu da Nasara ita ce kwatankwacin da'awar da wanda suka gabace su suka yi. Allah ya ce kazalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim. Waɗanda ma ba su da ilimi na littafin da Allah ya sauko da shi, su ma haka suka ce, sun faɗi kwatankwacin maganarsu. Fallahu yahkumu bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. To Allah Maɗaukakin Sarki shine zai yi hukunci a Tsakaninsu ranar alkiyama cikin abin da suka kasance suna yin saɓani a cikinsa na addini. To waɗannan su ne ayoyi guda uku wanda Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya ba mu bayanin waɗanda suke yin addini da da'awa, waɗanda suke yin addini kuma suke yin hukunci da zato ko tunani. Sun yanke wa wasu daga cikin bayin Allah hukuncin cewar ba za su shiga aljanna ba, kuma sun ɗauki addininsu suna ganin wanda ya bi addininsu shi kaɗai shine zai shiga aljanna, wanda bai bi addininsu ba ba zai shiga aljanna ba, shi wuta zai tafi. Shi sa Ubangiji maɗaukakin sarki sai ya sanya ƙa'ida cewar ba kasancewarka a cikin wani addini ko Yahudanci ko Nasaranci shine zai sa ka shiga aljanna ba. A'a, ana magana ne akan yadda ka riƙe addinin da kuma yadda ka gasgata abin da ke cikin wannan addinin da kuma kyautata niyyarka wajen yin wannan addinin shine zai sa mutum ya samu aljanna. Kuma duk wanda ya samu aljanna shi kan ya yi sallama da baƙin ciki na abin da ya bari a duniya da kuma baƙin ciki na abin da zai faru nan gaba. To wannan da'awa da Yahudu Nasara suka yi bata tsaya a nan ba, sai kuma suka zo a tsakaninsu su ma da suke ganin su ne mabiya annabawa, sai ya zamanto wannan ya kushe wannan, wannan ya kushe wannan. Yahudawa sun kushe Nasara, Nasara sun kushe Yahudawa, kowa ina ganin baya riko da addini. Kuma wannan abin sun yi shi ne ba bisa ga wata aya ko wata doka ko wani abu da suka karanta a cikin littafinsu ba, kawai sun yi da'awa ne. Shi yasa Ubangiji maɗaukakin sarki yake cewa to irin wannan da'awar kafin su an yi ta, wasu ma sun yi irin wannan da'awar, amma dai a ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya ce shi ne zai yi hukunci, zai nuna su wane ne suke kan daidai, su wane ne waɗanda ba sa kan daidai.
Lillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda malam ya bayani, qalu lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Idan muka duba bayan ayoyin can na baya da kuma waɗannan muka haɗa su, za mu ga cewa abinda ahlul kitab tun can farko, wato waɗannan wanda Allah subhanahu wataala ya kaddara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya same su a Madina, musamman Yahudawa, abu guda ɗaya suke buri. Burinsu shine yaya musulmi zai bar addininsu. La yawaddu alladhina kafaru ne, ba sa son wani alkhairi ya zo. To wannan alkhairin idan sun ga cewa ba su iya raba mutum da shi ba, to sai su kawo shakka. To kuma idan suka jefa shakkan nan, shakkar wani lokaci tana shiga cikin zuciyar waɗansu daga cikin wanda suka musulunta, wanda shine ɗaya daga cikin sharrin shubha da shakka da za a jawo wa mutum. Shi yasa ma Allah subhanahu wata'ala yi wa mu'minai magana ya ce, am turiduna an tas'alu, ko kuma so kuke ku tambaye manzon ku kamar yadda aka tambayi waɗancan, suna jefa muku, yau sun jefa kaza, gobe sun jefa kaza. To daga ƙarshe tunda dai mumini yana yin abu ne dan idan ya koma lahira ya zama yana da makoma. To sai aka ce ai ba kuma da makoma, ba ku da makoma. To wanda mai hankali a cikin koda ba musulmi ba ne, sai aka ce ai ba wanda zai shiga aljanna sai ba Yahudi sai ba Nasari. To kaga kenan Yahuda so suke mutum ya tambaɗe ya lalace a duniya, kada yi wani aikin alkhairi, saboda in zai ce to in nayi ma bashi da amfani, yawwa nayi ma bashi da amfani, to bari in yi duk abin da na gani mara kyau. To su burin su kenan. Idan ko mutum ya yi mara kyau, bai yi ihsan din ba, bai miƙa wuyansa zuwa ga Allah ba, to ba Yahudi ya samu abin da yake so. To shi kuma ba Yahudi sai ya hau kansa, saboda yayin da ya zamanto sai fahimce shi sai ya hau kansa. To kuma wannan tsarin ba Yahudi bai taɓa tashi daga kansa ba. A yanzu wannan zamanin misali za a ce to ya za a yi mutane su rinka yaɗa abubuwan da mutane za su kashe kansu, misali ko na ƙwayoyi ko na ɓarna ko na sai da waɗansu gabbai na mutane ko na, saboda shi a tsarin Bayahudi har zuwa wannan lokacin, a tsarinsa da tsarin mulkinsa da tsarin shugabancinsa, shi so yake kowa ya tambaɗe ya lalace ya ɓalɓalce ya zamanto a lahira ba shi da komai, kuma a duniya zai zamanto ya amfani da shi. Saboda haka wato Ubangiji subhanahu wataala yana faɗakar da mu kan cewa wannan da suka ce ba wanda zai shiga aljanna sai ba Yahudi ko ba Nasari, Abu biyu za su cimma. Idan an biye musu a wannan kokwanton da suka janyo, to mutane za su lalace, su kuma za su hau kan mutane, sai zamanto an lalace. To kaga kenan su sun ci riba a duniya, sannan kuma a lahira mutum ya je tarar babu komai. Saboda haka mu muminai ya gaya mana cewa kar mu dakata su, kar mu dakata su. Saboda haka kuma abu na biyu wanda muhimmi a cikin wannan ayar, Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana mana wato illar amani. Kawai mutum ya zauna kawai ya riya wa kansa wani yawa kintaci wani abu, ya rinka rayuwa akan abin da ba daidai ba, wanda misali yanzu suke kiransa illusion, wato waham, rayuwa a cikin waham. To kuma wannan rayuwa a waham din za ga cewa yana daɗa ƙarfi, yana daɗa ƙarfi, yayin da Yahuda suka gano cewa ashe idan mutum ya rayu akan waham ya rasa duniyarsa, ya rasa lahira. Ba abin mamaki ba ne yanzu a wannan lokacin idan ana maganar social media kaga cewa rayuwa ne akan waham. Kawai wani ya shiga ɗaki ya yi wani abu shirme, babu wani ma'ana a ciki, sai a mai da shi sai ya zama hero. To sai ya hau sama ɗin nan kuma lokaci ɗaya kamar rumfar kara ce, kawai sai ya zo a buge, sai ga cewa kuma babu shi. Shi yasa da yawa daga cikin wanda suka yi tashi ko daga cikin mawaka ko wanda suke yin fina-finai ko waye sun yi wannan tashin saboda sun rayu a cikin amani kamar su su ne. Lokaci ɗaya sai a buge wannan amanin, kuma mutum ba zai iya komawa can inda ya taso ba galiban, sannan kuma rayuwarsa ƙarshe kuma ba zai yarda ya koma baya ba, to sai ya lalace, zai zamanto ya rasa duniya, ya rasa lahirarsa ana. To sannan kuma idan mutum ya kalli wato fim gaba ɗaya amani ne, saboda wahami ne. Mutum ya zo ya ga waɗanda tana rayuwa mai kyau da ita da mijinta, ko kuma wani yana rayuwar sai kawai akwai wata a nan garin shekaru da dama lokacin ana karance karancen littattafan soyayyan nan, wani series ne ana kiransa Mills and Boon. Ta karanta sai ta ga wani irin soyayya da take so. Dalilin wannan ni dai a sani na har ta girme mu, tana sama da mu, har muka yi aure, har muka abin ita bata yi aure ba, tana tunanin sai ta samu irin wancan.
Kuma amani ne.
Amani ne. Amani ne. To waɗannan amani ɗin sai mutum ya yi kaffa kaffa, ya fuskanci haƙiƙanin rayuwa. Kuma galiban waɗansu kan fahimci haƙiƙanin rayuwa ne bayan rayuwar ta ƙure, lokacin babu kuma inda mutum zai koma, ya yi shirme, ya yi tarkaci, ya yi waye, to sai ya zamanto. To wannan amani ɗin su ma Yahuda suna da shi, saboda suna da amani da iyayen suka ɗora su a kai kan cewa su sha'abullahi ne, su 'yan aljanna ne, ba za su shiga wuta ba, za su yi waye. Wato sai ya zamanto sun rayu akan haka. In ka je wajen misali ba nasari kirista, haka zai gaya maka, ya ce maka ai babu wanda zai shiga, ba wanda zai shiga, su su kaɗai ne suke da heaven, in ba kai a ciki to shikenan ka zo. To wannan amani din ba su taba tsawa sun zama sun yi tunani sun ce anya akan haka Annabi Isa yake, a haka ya rayu, a haka ya mutu, a haka yi kaza, duk ba za su yi wannan tunanin ba. To shi yasa mu ka'idar mu koyaushe a musulunci, Ubangiji zai iya cewa musulmi ka ba su ma jadalan, ka yadda, wa inna iyyakum la ala hudan aw fi dhalalin, da mu da ku din mu zo, ni na yadda ka ɗauka kai ba daidai kake, ni ba daidai, ku zo mu zo mu zauna. To amma hatu burhanakum. Musulmi na fara maganar hujja sai ga ci abubuwa sun ruguje. Shi yasa duk debate da ake yi na addinai ko na tattaunawa akan waɗansu matsala, za ga musulmi baya shakka, baya shakkar, saboda shi yana da hujja. Waɗancan kuma suna rayuwa akan amani. Yan da yawa waɗansu abubuwa da suka rinka faruwa, misali ko lokacin da Didat ko lokacin da Zakir Naik ko waye, wani sai rinka cewa ƙarya ne, babu wannan a cikin littafin. Sai a ce mar gashi nan, sai an buɗe mar, sai ya karanta, sai kuma ya tiris, ya ce bai taɓa sani ba. Ko kuma misali waɗansu da suka ɗau addinin misali Rafidanci, misali sai an zo an gaya musu an ce ai to addinin Rafidanci gashi baki ma ba zai shiga aljanna ba misali, a ciki haka yake a cikin littafin ku na Rafidanci, sai ce ƙarya ne, ana nuna mara kuma sai ya tiris. To yawanci burhan wato hujjar musulmi ne, kuma ya kamata koyaushe musulmi ya rinka tunanin kul hatu burhanakum ɗin nan. In an zo an gaya maka Allah ya faɗa ko annabi ya faɗa, ko ba abun faɗa ba ne, ba abun faɗa ba ne, Allah ya faɗa ko annabi ya faɗa, akwai magabaci akan wannan, to sai mutum ya zauna lafiya. Ina tunawa da kissa shahararriya a babin hadisi, lokacin da tambayar isnadi ya fara yawaita, to sai wani balarabe daga ƙauye, balaraban ƙauye kaga baka tunanin abin nan, sai zai tambayi Ibn Uyayna. Ibn Uyayna kaga sa'an hula ɗaya zaka iya sa su da Imam Malik, shi yana Makka, wannan yana Madina. Sai zai tambaye shi, sai yake cewa idan mace ta yi aikin hajji sai jini ya zo mata, ya za ta yi?
Sai ce ta yi duk abin da mai aikin hajji yake, amma kar ta yi dawafi. Sai ce mar hal min qudwa, akwai wanda za a iya koyi da shi a cikin wannan? Ya ce ƙwarai kuwa, na Aisha radiyallahu ta'ala anha ta yi manzon Allah ya ce hal min balag, kai tunda ba rayuwa kai a lokacin manzon Allah ba, hal min balag, akwai tsani da ka tattaka, mun fa isnadi kenan da ka zo. Shine ya gaya mana, ya ce haddathani fulan an fulan anin nabi sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin balaraban ƙauyen sai ya ce to alhamdulillah, yanzu ka ban abun koyi mai kyau, sannan kuma ka nuna min matattakalar da ka taka ka haɗu da manzon Allah, to kuma Allah kuma ya datar da kai. Sai ya tafi. To kuma wannan abin har musulmin yau yanzu ya fara zamantowa matsala. An ce kawo hujja, sai ce hadisin annabin zaka ce zaka kana so ka ce hadisin annabi ƙarya ne, kaga wanda ba hujja bace a cikin waɗannan abubuwan. To ya kamata kuma wannan ayar kamar tana nuna mana mu musulmi mu farkar da wannan abin a cikin junanmu. In mutum ya faɗi abu, ina hujja, ina dalili? Wannan hujja da dalilin sai ya zamanto sai su taimaka mana, sai ya zamanto mun
To game da abin da Dr. Abdulkadir Ismail yake faɗa, Allah saka da alheri, akwai wani kissa da suka kawo game da wani sarki. Shi sarkin Bamaguje ne. To kuma amma a cikin ƙasarsa akwai masallaci na musulmi, akwai gurin bauta na Yahudu, akwai gurin bauta na Nasara. To sai mafarki ya faɗa wuta.
Subhanallah.
Saboda haka da ya farka ya tambayi masu fassara mafarki, suka ce masa ai shi ba akan gaskiya yake ba. So in ya mutu akan wannan maguzancin wuta zai tafi. Sai ce to ai waɗannan Addinan, sai sa ka gayyato masa Yahudawa.
addinan.
Sai ce yana son zai shiga addinin sa, amma su yi masa bayani. Suka masa bayanin ka shiga wannan addini ka yi imani ne da Annabi Musa da Attaura da kaza, kuma aljanna za ka tafi.
Musa,
Bayan sun tafi sai aka kira masa Nasara, suka ce su ma an ka shigo wannan addini ka yi imani ne da Annabi Isa da Injila, kuma aljanna za ka tafi.
Aljanna ka shiga.
Yasa aka kirawo masa musulmi, suka ce in ka shigo wannan addinin ka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi da Alkur'ani, kuma daga nan aljanna za ka tafi. Sai ce to shi yana son haɗa masa su kuma gaba ɗaya, tunda kowa ya ce in an bi nasa za a shiga aljanna.
Duk gaba ɗaya.
So sai aka tara su, ya kirawo malamin Yahudin da na Nasarar da na musulmin, ya ce shi mafarki ya faɗa wuta, kuma aka gaya masa addinin da yake ba daidai ba ne. To kuma ya ji kowa ya ce an bi nasa za a shiga aljanna, wai meye lamarin ne? To sai shi malamin ya fara ɗaga hannu, ya ce shi a bashi dama ya magana.
Ba Yahudi.
Ya ce ranka ya daɗe, wannan ya ce maka in ka shiga addininsa imani kai da Annabi Isa da Annabi Musa da Attaura.
Da Musa.
To in ka shigo namu akwai imani dai da Annabi Isa, Musa da Attauran a cikin namu. Dan mutum ba zai zama musulmi ba sai ya imani da Annabi Musa da Attaura.
Ya imani da Taura.
Yace in ka shiga na waɗannan to akwai imani ne da Annabi Isa da Injila. To mu ma in ka shigo namu akwai imani da Annabi Isa da dan ba za mu karɓe ka a musulmi ba sai ka yi imani da Annabi Isa da Injila.
Injila. Sai ka yi.
Ba za mu karɓe ka a musulunci ba sai ka yi imani da Annabi Musa da Attaura. To in kuka ka shigo namu to ka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani. So a can kuma babu imani da Annabi Muhammad da Alƙur'ani, a can ma babu imani da Annabi Muhammad da Alƙur'ani. Saboda in kana son ka haɗa ukun gaba ɗaya
Ka shigo.
Shigo namu.
to ka shigo namu. So ka shigo namu ka yi imani da ukun gaba ɗaya. In an je lahira, idan wanda ya imani da Annabi Isa ne da Injila zai shiga aljanna, to za mu shiga tare da kai.
Da Injila.
Inda Annabi Musa da Attaura ne za mu shiga, amma inda Annabi Muhammad da Alƙur'ani ne to su ba za su shiga, mu kaɗai ne za mu shiga.
Za mu shiga tare. Ba za.
Kawai sai ya ce to ya yadda ya musulunta. Su ma ragowar biyun su ma suka ce za su musulunta.
Alhamdulillah.
To kaga yadda kake faɗa ne. To za mu tafi hutun rabin lokaci sai mu ga abin da ya. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mun dawo domin ƙara kallon wannan aya kamar yadda Dr. Muhammad Nazifi Inuwa ya karanto mana cewa Allah ta'ala yana ba mu hikaya da labari wanda malaman tafsiri suka ce Yahudin Madina da kuma Nasara na Najran su ne suka samu ɗan rikici tsakaninsu a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa. Kowanne yana ƙoƙarin ya dangana cewa nasa addinin shine daidai. Yahudu suna cewa addinin su ne daidai, Nasara ma suna cewa addinin su ne daidai. To kamar wannan aya akwai ijimali a ciki, ma'ana Yahudu sun ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi, Sai Nasara suka yi zumbur suka ce sam ba mai shiga aljanna sai ba wai Yahudin da Nasaran ba ne. A wannan ruwaya ta Abdullahi dan Abbas suka ce za a shiga biyun, domin su ma tsakaninsu kowanne bai yarda da na kowanne ba. In ka ga Yahudu sun haɗu, kuma a lokacin da wannan aya ta sauka da Yahudu da Nasaran ai rigima ake, domin Nasara sun ƙwace masallacin Baitul Maqdis daga hannun Yahudawa. So da haka babu jituwa kwata-kwata. Shi yasa ma zaka ga babu tasirin nasaranci ga baki ɗaya a waɗannan manyan birane da Ta'if da Makka da kuma Madina. Amma daga Yahudanci sai maguzanci su aka zo aka tara a gurin. Amma ɓangaren Najran su ne suke da Nasara. Su kuma tun wancan abin da aka gaya mana ya faru na Ashabul Ukhdud, dalilin da ya sa kenan ya zama addini asali na gaskiya kafin zuwa musulunci shine wannan addini. Da haka sai mutane suka yi ta shiga a yankin Najran. Na malaman tafsiri da yawa sun ce wannan kisa ta Ashabul Ukhdud ta faru ne a wannan yanki na Najran. To a nan Allah ta'ala yana nuna mana abu uku ne kamar da Malam Ibn Qayyim ke faɗa, shine wato al-ilmu wal adalu wat taqwa. Cewa maganganun Yahudu babu ilimi a ciki. Don abin da ake kira ilimi shine ka kawo hujja. Sannan na biyu babu adalci. Adalci shine ka ware kanka kai kaɗai, kai ƙungiyanci. Ma'ana kama na ana suka ɓangaranci da ƙungiyanci da ta'assufanci. Sawa'un ta'assufancin nan na ƙabila ne ko na addini ne ko kuma ta'assufancin nan na ɓangare ne ko kuma na wani al'ada ce. Ka yanke kai kaɗai, kamar wato an tsuke rahamar Allah. Kamar yadda wannan mutumin da ya shigo masallacin nan ya fi tsari, kaga ai ce sai ce Allah ya mun rahama ni da kai, kada ya kowa sauran rahama. Ya za ka ɗauki addinin Allah da rahamarsa ga baki ɗaya ka tsuke ta a kanka kai kaɗai, cewa kai kaɗai ne za ka shiga aljanna, kuma ka faɗa haka ba ilimi ba adalci. Ma'ana rashin ilimi shine baka kawo hujja ba, rashin adalci kuma da kai wa kanka hukunci kai kaɗai baka saka kowa a ciki ba. Sannan na biyu haka Nasara su ma sun faɗa a ɓangaren ilimi, sun faɗa a ɓangaren adalci, ba su yi adalci ba ko ba su saka ilimi ba. Shine a hujjarsu ba su kawo ta da ilimi ba, sannan hukuncin da suka ba su yi da adalci ba. To mu musulmi ba a bari mun yi hukunci ba. Sai Allah ta'ala ya karɓi ragamar, ya ce to ai matsala ba ta rigima ba ce, hatu burhanakum. Menene burhan ana? Ka kawo hujja. An san hujja an ana maganan addini shine a ce Allah ya ce, a ce annabi ya ce. To a cikin littafin ku ina ne Allah ya ce cewa ku kaɗai za ku shiga aljanna kuma bisa wannan abin da kuke yi na san rai? Kuma Nasara ku kawo hujja a littafin ku ina ne aka ce ku kaɗai za ku shiga aljanna kuma bisa san rai? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wannan yana cikin mu'jiza Alqur'ani cewa an san ba su da hujja a cikin littafin aka ce su kawo. Kamar can da aka ce fatamannawul mauta in kuntum sadiqin. To nan ma Allah ta'ala ya tabbata a cikin littafin su ba su da hujja da za su iya kawowa ta cewa su kaɗai za su shiga aljanna bisa sarran da suke. Haka Nasara. Shi za ya ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. So sun kasa kawo dalilin, sai Allah ya yanke hukunci. Ya ce bala, al'amarin ba yadda kuka tsammata ko kuka ɗauka ko kuke zato ba ne. Man aslama wajhahu lillahi. Me yasa Allah ya ce wajhahu? Wanda aslama, sun ce aslama ɗina ma'anansa akhlasa. Akhlasa wajhahu, wanda ya tsarkake fuskarsa, domin fuska da inda ta shiga gangan jiki zai biyo. Sun ce ambaton fuska a nan kamar wato ana nufin ka miƙa rayuwarka ne ga baki ɗaya, aƙidatan wa ibadatan wa sulukan wa mu'amalatan, duka mai da shi ga Allah. To shi yasa ake yawan faɗan fuska, amma ana nufin ga baki ɗaya rayuwar mutum ya miƙa ta ga Allah. To sai suka ce wannan a cikin babin ikhlasi kenan. Sannan ya ce wa huwa muhsinun, wannan sai kashi da suna. Wancan aslama fi'ili ne, amma muhsin kuma suna ne. Wa huwa muhsinun fi aqidatihi, wa huwa muhsinun fi ibadatihi, wa huwa muhsinun fi mu'amalatihi, wa huwa muhsinun fi akhlaqihi. So da haka wannan sai ya zamo ittiba'i kenan. Da haka a nan an zo da sharaɗi biyu, al-ikhlas wal mutaba'a. Cewa Allah ba zai karɓi addinin mutum ba, la musulmi ne wala ba musulmi ba ne, kowaye shi, Allah ba zai karɓi addininsa ba sai da sharaɗi guda biyu. Sai ka yi addinin nan na Allah, kuma sai ka yi shi akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ikhlasi da mutaba'a. Shine abin da Fudail bin Iyad yake cewa akhlasuhu wa aswabuhu. Innal amala idza kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal, wa idza kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal hatta yakuna khalisan sawaba. Al khalis an yakuna lillahi wahda, wa sawab an yakuna ala sunnah. So da haka Wannan ba ma a wajen musulunci ba, hatta a cikin musulunci babu aikin da za a yi Allah ya karɓa sai wanda aka yi shi a bisa waɗannan sharaɗi guda biyu, a yi shi don Allah, a kuma yi shi akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wanda ya abu biyun nan, aslama wajahu lillahi wa huwa muhsin, to me sakamakon sa? Sai Allah ya ce falahu ajruhu inda rabbi, ba inda kowa ba, a inda rabbi. Domin kai addini yadda Allah yake so, to kuma sakamakon a wajen Allah yake. Shi ce inda rabbi. Wannan Indiya din tana nufin shiga aljanna, don da kuma kwantar da hankalin wanda za a ba sakamako a ce yana wurin Allah. Domin za a ce ina kuɗi na, a ce yana wurina. Wani ne ka yarda da shi, ka aminta da shi.
Ko yana banki.
Yana banki, ai matsala ne. Ce gasa a hannu. So da haka dan ka samu siƙa, ka samu kwanciyar hankali, sai Allah ya ce inda rabbihi. Kuma ya fito da sunan Allah ƙarara, inda rabbihi, a gurin Allah mahaliccinsa. Ma'ana wanda diye addini ba wajen wani zai je ba. Su annaba da suka zo maka da addinin su ba su za su baka sakamakon yin addinin ba, a'a, inda rabbihi. Sannan sai ya faɗi wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wanda rayuwar duniya gaba ɗaya bainal khawfi ne wal huzn. Kowane irin mulki Allah ya baka a duniya, kowane irin kuɗi ya baka, kowane irin ilimi ya baka, kowace irin ɗaukaka ya baka, to a tsakanin khawfi da raja kake, ko abin ya dawwama ko ya ƙare. Shi yasa wani mai kuɗi wani ya ce masa, ranka ya daɗe, Allah ya mallaka maka abin da da za ka zauna kai ta ci haka mutu ba zai ƙare ba, to me za baka huta ba? Sai ce baka san kuɗi ba ne. Ai tsoron da nake ji kar su ƙare, da tsoron da nake ji kar su lalace, da tsoron da nake ji kar su ragu, wannan shi yasa dole in fita. Kai ko da baka da su sai kai ta baccinka, saboda baka jin tsoro, baka bakin ciki. Kuwa na yi oda, ina tunanin oda na shi za ta sauka, na siyar, ina tunanin shi za a bani kuɗin, na taho da shi, ina tunanin shi zai iso. Sannan wasu tasowa suke yi, wasu suna gaban mu, wasu na bayan mu. So ina so in riski na sama, ina so na ƙasa kai kamo ni. So wannan zai sa ba za a samu kwanciyar hankali. Shi sa Allah sai ya kora wannan a lahira. La khawfun alaihim wala hum yahzanun. Khawf abinda ka bari a duniya, watakila in ka je lahira ka ce ka ina ma na taho da kaza da kaza da kaza. Allah ya ce baka da wannan tsoron. Sannan ba za ka yi bakin ciki a lahira ba. Abin da ke kawo bakin ciki shine ko ka ƙare ko abin da aka baka ya ƙare. To babu a lahira. Kai ba za ka ƙare ba, abin da aka baka ba zai ƙare ba. To kuma a duniya abin da ke faruwa kenan, ko mutum ya ƙare ko abin hannunsa ya ƙare.
ko nasa ya ƙare,
In abin ya ƙare shine ake cewa mutum ya tsiyace. In kuma shi mai abin ya ƙare shine ake cewa ya mutu ya bar kuɗi a raba gado. So kuma waɗannan abin guda biyu ba za ka raba ɗan adam da su ba. Duk abin da ya samu a duniya sai ko ya ƙare ko abin ya ƙare. To sai Allah ya ce a lahira ba za ka ƙare ba, abin hannunka ba zai ƙare ba.
To, wannan shine zai sa sai mu ga wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai ka ga ita duniya rashin tabbas ɗinta shi yasa ake shan wahala a cikinta.
yana da yawa, Gaskiya ne.
Ita kuma aljanna da yake tana da tabbas, ba za ka ji ma ba wata matsala da ake kawo aljanna. Hatta hasashe ma na masu hasashe baya kawo cewar za a samu wata matsala a gidan aljanna. Shi yasa maganar da dakta kake yi na wahami, rayuwa akan wahami, ina ga akwai wata nazariya da falasifa suke da ita na samar da wai al-madinatul fadila, wani yanayi ko wata daula da za a iya samarwa wacce take babu wahala a cikinta, babu damuwa, babu talauci, ba baƙin ciki, ba sauro, ba kuɗin ciji, ba kuɗa.
Kuma ba mutuwa.
To mutuwa ce ba su faɗa ba. Duk abin da suka faɗa ga baki ɗaya wanda suke tsammanin za a sama, kaga wannan an gina abu ne akan wahami.
Ita ma mutuwa wanda an cewa za a iya daskarar da mutum a cikin kankara bayan shekara 300 sai a ɗauko shi
Sai a taso shi. To kaga wannan duk. To sannan wannan zai nuna mana maganar da cewa laisal imanu bit tamanni walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal.
Fil qalbi wa saddaqahu al-amal.
Shi ba a tamanni na imani, mutum ya zo ya zauna ita tunanin zan samu kaza na lada, kamar irin a ɓangaren kumalan na malaman hadisi, irin wasu bayanai da ake kawowa na zaka ji roman yayi yawa, sai a ce da kai akwai wani addu'a da in kana yin ta, idan ma baka saba wa Allah, ita kanta addu'a za ta jawo maka matsala ne.
Istighfar Abdullahi bin Sultan.
To shi ne. To kaga in kana yin sa sai kana yin gunduma gunduman laifuffuka, sannan zaka zauna lafiya kai a kanka. Kaga wannan magana ce ta tamanni. Sannan a cikin waƙi'in rayuwar mu yanzu, yawanci rayuwar zato da hasashe ta fi yawa.
Tunda zaka ga mutum ya zauna bai yi abin da ya kamar ɗalibi ne wanda bai je ya yi karatu ba, asalin ma bai shiga makarantar ba, in kuma ya shiga makarantar bai ba wa ilimin mahimmanci ba, amma sai ya dinga tunanin cin jarrabawa, ina tunanin zai fito da first class, zai tunanin zai yi kaza, sannan bai nemi abin yi ba, amma yana tunanin yana zaune haka kawai.
Ai yayi budurwa ma.
Ya yi aure.
Yana zaton zai aure.
To duk irin wannan kaga rayuwa ce wacce take ta wahami. Kuma ni sai nake ganin abin da ka faɗa na maganar al'adar Yahudawa da tunaninsu game da mu, musamman mu musulmi, abin da suke shirya mana na rayuwar wahami a fim, ina ga su ba sa kallo ko ba sa barin 'ya'yansu su kalla.
Ba sa yi. Ai bari in tabbatar maka da a bincike da wani ya yi, ya ce dukkan rabbi ka ce malami Yahudi wanda muke cewa su ruhban, duk ya bincika gaba ɗayan research da yi, ba wanda yake da talabijin a gidansa.
Eh.
In dai rabbi ne, ba talabijin a gidansa.
Saboda ina son ya ɗora tunanin al'ummarsa akan gaskiya, ba wai ina nufin gaskiya ta aiki ba,
Gaskiya
Ta iya
akan abin da
da iya da ita.
gaskiya da daidaita.
yake shine tabbas. Eh, amma mu an gina mu akan wannan.
Eh.
Shi yasa kake ganin yanzu hatta bokaye da 'yan tsibbu, ai shi yasa suke cin galaba akan mu. Tunda yanzu yanzu na wani zai zo ya ce da kai zai baka, zai ma kuɗi, ko zai baka wuridin kuɗi, ko zai maka wani aiki wanda wata buƙata wanda in dai ba Allah ba wanda zai iya biyan wannan buƙata din. Kuma sannan ba Allah ma aka roƙa ba, wani abin aka yi wanda ba shine na daidai ba. Sannan da Allah maɗaukin sarki yake cewa qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Kenan a ce da kai in ka faɗi wata magana ka kawo dalilin wannan maganar, bai kamata ya zamanto abin tashin hankali ba. Tunda zaka ga ai mu a ɗabi'ar mu ko karantarwa kake, inda ɗalibinka zai ce malam akwai hujja, sai ka ji abin bai maka daɗi ba.
A sai dai hanyar faɗan ne wata rana sai ka ga kama akwai attacking.
Yau to haka, amma in dai usulubin da yadda za a bi a tambayi mutum, ina gan an tambaye shi dalili ba wani abu ne. Muna yara na lokacin da ake rikicin ganin wata ɗin nan, sai wasu suna kwana a shago. Akwai wani malami da almajiransa, su in an ce an ga wata ba sa ɗaukan azumi. Su wanda suke shago ɗin nan gidansa yana kallon gidan malamin, sai suka zo suka samu irin abin rubutu ɗin nan, ko gawayi ko dai wani abu, suka rubuta qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kullum malam ya fito sai ya kalla an rubuta qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Rannan sai su almajirai suka rufo masa baya, ya zo bakin shagon ya kafe kwagirinsa, ya ce kai ku fito.
Wa ya ce?
Suka fito, ya ce wannan ayar da wa kuke? Suka ce akar makalla mun ga ana rubuta masha Allah tabarakallah, za mu ma muka rubuta. Kaga qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin da su abin da suke nufi attacking ne suke yi.
Ai attacking ne sosai.
So kaga wannan zaka ga usulubi ne za ka gan shi mai sauƙi, amma usulubi ne wanda yake mai ƙarfi.
Mai ƙarfin gaske.
Kun yi da'awa kun ce ba wanda zai shiga aljanna sai ku, ko wanda yake kan addinin ku. Sai Ubangiji madaukakin sarki ce amma wannan kawai zato kuke yi haka. To shikenan mun bashi. Shine suke cewa da shi at-taslimul jadali. Kawai an bari hakan ne to, amma ku kawo dalili. Allah ne ya faɗa ko ku annabin da aka turo muku ya gaya muku Allah, ko ku kuka faɗa.
Ko ku kuka faɗa.
In ku kuka faɗa ba hurumin ku ba ne. Domin aljanna falala ce ta Allah. Shi ko falalar Allah ba a yi wa Allah karambani a cikin falalarsa a ce ni na ba da abu kaza na Allah. Ba a yi. Zaga ko annaba ai ba sa haka. Ballantana kuma gama garin mutane ya ce ai akwai wata falala ta Ubangiji na baka ita. Akwai abubuwa da mutum zai iya bayarwa. Za ka iya ba da naka, za ka iya ba da na wani in ka san kana da ikon da za ka iya ba da wannan abin. Amma banda abin da ya shafi aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa wasu mutane tun daga nan duniya ya ce wane dan aljanna ne, wane dan aljanna ne. Har ma ake lissafa wasu daga cikinsu a ce mutum 10 wanda annabi ya bishara da aljanna. Ai ka ga musu bishara da aljanna ne saboda Allah ya sa shi ya musu bishara da aljanna.
Da wahayi.
Da wahayi Allah yi masa ya ce ka ce da su su 'yan aljanna ne, shi kuma isar da saƙon Ubangiji. Sannan kusancinsa da Allah Maɗaukakin sarki ya sa yana da wannan matsayin da Allah zai iya bashi wannan umarnin ya ce gayawa na kaza. Kaga da annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga
Kuma ka duba za ka ga aiki ne duk ai ma'aikata ne. Masu imani ne, masu ilimi ne, masu ibada ne, masu yaɗa addinin musulunci.
To so
Kowa ka ɗauki rayuwarsa za ka ga ba haka kawai yana zaune a ɗaki a kwance aka ce masa.
gaskiya ne.
Wanda ma aka ce manzu kamar wannan Rabi'atu ne ko Rabi'a, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ka roƙi abin da kake so.
Eh, inni ala nafsika bi kasrati sujud
Eh, ya ce a bani kwana 2 in je in nazari. Bayan ya yi nazari da ya ce as'aluka murafaqataka fil janna.
fil janna.
Sai ya ce waye baka wannan shawarar? Sai ya ce na yi tunanin duk abin da za a bani a duniya karewa zai, shi yasa na ce aljanna. A haka bai bashi haka ba, sai ce fa inni ala nafsika.
Bi kathrati sujud.
Eh, kuma haka za ga Mu'azu ya ce dullani ala amalin yudkhiluni aljannata wa ba'iduni minan nar. Sai ce laqad sa'alta an azim. Aljanna ba wasa bace.
Gaskiya ne.
Wa innahu la yasirun ala man yassara Allahu alayhi. Ta'budullaha la tushriku bihi shay'a.
To kaga shi ma nan za mu ƙara fahimtar hatsarin wani mutum yanzu a wannan zamanin ya dinga da'awar ba da aljanna. Ya ce ni na baka, kai ma ka iya ba wani. Saboda wannan To ai shi ne kaya ne na Allah, kuma ina daga cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya tanada mafi tsada.
To shi waye bashi?
Domin da wani abu wanda ya fi aljanna, wanda in an yi wa Allah aiki in ka fice ganin Ubangiji da an faɗe shi. Amma sai zamanto guda biyu ne, lilladhina ahsanul husna wa ziyada. In an ba mutum aljanna sai a yi masa ƙari, shine da ganin Allah subhanahu wataala, wanda kuma ya fi aljannar, tunda shine mai aljannar kuma shine ya samar da aljannar. To jama'a za mu tafi, ko kuma wannan zama namu ya zo ƙarshe saboda lokaci ya cin mana. In Allah da muna fatan Allah ya sake haɗa mu a cikin shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.